Bismillahirrahmanirrahim. Ban so haka ba. Babi na 16. Suka ji an ja wani ƙaƙƙarfan tsaki. A tare suka waiga don ganin wa ke tsakin. Asiya Turaki ce ta gyara kwanciya tana faɗin, "Dama ba a san asalin angulu ba sai ta ce daga Masar ta zo. In ban da iyayi mutum yana ɗan talaka sai shegen faɗin rai. To daɗin abin mun san komi." Ta ƙara iza kanta a matashi. A zuciye Fauziya ta buɗe baki za ta yi magana. Da sauri Mufida ta yi murmushin da ke ƙayata fuskarta sannan ta ce, "To menene abin damuwa don ta faɗi gaskiya? Kin gani damuwa ta ya wuce haka. Sannan ban ga amfanin tanka mata ba. Sannan ai halin masu kuɗi ne cin mutunci da cin zalin, ba yau na fara gani ba. Don haka bai dame ni ba." Cike da mamaki Fauziya ta tsaya cik tana kallon Mufida. Kallo na mamaki sannan ta ce, "Amma me yasa kika yi wannan furucin? A ganina bai cancanta ki yi masu kuɗin goro ba, duk da ina talaka, amma ban ji daɗin furucin da kika yi ba a kansu ba. Ko da yake ban san laifin da suka yi miki ba, kika faɗi hakan ba." Ta ƙarasa maganar tana kallon fuskar Mufida don ta ji mai za ta ce, don wannan maganar nata ya daki Fauziya kawai dakewa ta yi. "Uhum," kawai Mufida ta furta, gami da basar da zancen. A lokacin ne kuma suka isa inda Uncle Mansur yake. Dole Fauziya ta datse zancen amma ba don ta so ba. Da fara'a Uncle Mansur ya ce, "Welcome ƙanwata." Ya tura musu kujerun roba guda biyu, ya yi maganar ne yana kallon fuskar Mufida. Mufida ta gaishe shi sannan ta zauna kanta a sunkuye, tamkar ta ga surukinta. Ya ce, "A'a, ya na ga kamar kina jin kunyata? Ni da na kira ki mu yi hira sannan in ji ra'ayinki game da marubuta littafin Hausa. Ko da yake Little Sis ta ce wai ba ki karanta littafi na, ashe haka so yake. Da ta baki ba zan so ki karanta ba, saboda za ki ƙara fahimtar rayuwa yau da kullum. Sannan za ki ƙara sanin duniya makaranta ce mai cike da ajujuwa da darussa mabambanta daban-daban. Amma in tambaye ki mana." Mufida ta ɗan gyara zama sannan ta ce, "Allah ya sa na sani." Fauziya ta shagwaɓa fuska ta ce, "Shi kenan kuma ni yaya ka share ni sai da ita kake ta magana. To ko gobe ka ce in je in kira ta ba zan je ba." Uncle Mansur ya ja karan hancin Fauziya ya ce, "Ayya, sorry ta wurina, ke ma ina zuwa kanki. Don dukkan ku sai kun amsa min tambayata. Amma tun da kin matsa bari in fara da ke. Shin wani irin miji kike son aure?" Fauziya ta falla idanu tana ƙunshe baki kamar za ta fashe da dariya. Ya ɗaga gira ɗaya yana kallon ta sannan ya ce, "Ki amsa min mana, kin tsaya kina wani min dariya." Mufida ta zuba musu ido tana kallon su. Fauziya ta ce, "Ni kam a ra'ayina yaya ina son namiji fari dogo mai kuɗi. Me ke da Allah dakata, ba na son shirme." Uncle Mansur ya katse Fauziya. Kana ya tattara hankalinsa gaba ɗaya kan Mufida sannan ya ce mata, "Na dawo gare ki ke kuma. Wani irin namiji kike burin aure? A misali in kin tashi aure." Mufida ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsun hannunta sannan ta fara faɗin, "Ni kan uncle duk da ba aure yanzu a ra'ayina, amma in na tashi aure musulmi zan aura. Mai ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, mai sona, amma gaskiya talaka." Uncle Mansur da Fauziya suka shiga girgiza kai don mamakin furucinta. Uncle Mansur ya girgiza kai fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Wow, ra'ayi riga, kowa tasa na wuyansa. Gaskiya kin burge ni da wannan ra'ayi naki. Amma zan so in ji dalilin da ya sa kika zaɓi auren talaka alhalin kusan kowace mace burinta gidan hutu." Fauziya ta yi tsagal ta ce, "Ƙwarai kuwa yaya, ni ma zan so ji. Domin ni a sanina kowacce mace tana burin auren mai kuɗi, gidan hutu domin ta huta a gidan hutu ko da 'yar talaka ce. Amma ke sai na ga akasin haka. Shin ke daban ce ko kuwa a'a daɗi ne ya yi maki yawa?" Mufida ta ce, "Dalilin ƙwara ɗaya ce, bai kai biyu ba. Dalilin shi ne na tsani mai kuɗi balle har ta kai mu zama a inuwa ɗaya." Daga nan ta ja bakinta ta tsuke. Fauziya ta ce, "Danƙari. Me hakan ke nufi? Ko da yake babu hujjar faɗin ke sai talaka." Mufida ta yi wuf ta miƙe ta ce, "In hali ya yi ki sani nan gaba za ki sani. Amma ba yanzu ba, ki tashi mu tafi lokacin prep ya kusa." Uncle Mansur da ya sandare a zaune shi ma ya miƙe jikinsa ba lakka suka yi sallama.
Kasancewar makarantar sai term ya raba ake ziyartar ɗalibai, shi ya sa yau ma makarantar danƙam da jama'a. Ko da 'yan uwan Fauziya suka kawo mata ziyara, da ƙyar Mufida ta bi ta suka je ta gaishe su, sai dai bata wani daɗe ba ta yi gaba, haka nan ta juya. Har ta cire rai da zuwan Zainab sai ga shi an aiko neman ta. Ta fita jiki a saɓule. Fauziya ce ta hango ta ta isa gare ta da sauri tana faɗin, ba dai sai yanzu aka zo maki ba, kuma da ban ganki ba shi kenan ba za ki kira ni mu gaisa ba. Haka wancan zuwan da aka zo maki kika ƙi kira na mu gaisa da antin naki. Ba yabo ba fallasa Mufida ta ce, a'a ba haka ba ne. Dama yanzu nake tunanin ina zan ganki sai kuma ga ki Allah ya kawo ki. Fauziya ta ce haka fa, mu je ni tunda har kin fara koyon tsari. Suka ƙarasa inda Nawan da Zainab ke tsaye. Da fara'a Fauziya ta ce sannunku da zuwa anty, amma kun yi zuwan yamma har mun cire rai. Zainab ta ce bari kawai, da yake gida muka fara wucewa, ga tafiyar ba ta jirgi ba ne shi yasa duk muka gaji, muka ɓingire da barci. Allah ya sa ma lokacin visiting ɗin bai wuce ba. Sai a lokacin Dr. Rilwan ya fito daga motar yana wani baza ƙamshi. Ya kalle su da fara'a ya ce sannunku 'yan makaranta, ya karatu? Da fatan kuna mai da hankali. Mufida ta faɗaɗa fara'arta ita ma ta ce lafiya lau wallahi uncle, da fatan kun iso lafiya, ya 'yan biyu kuma? Ya ce wai wai wai, ai 'yan biyu har yanzu sun ƙi dawowa, sun bar mu da sambatunsu. Haka suka ɗan taɓa hira sannan suka ba ta kayan da suka taho mata da shi. Sai da Mufida ta ga Fauziya ta ɗauki wasu kayan ta tafi da shi sannan ta ƙarasa kusa da Zainab. Ta maraice fuska kamar za ta kwarma ihu, idanuwanta ya ƙwalƙwal ta ce, Anty don Allah ba wani labari akan iyayena? Wallahi ba na iya wani barcin kirki. Ta ƙarashe maganar hawaye na zuba a fuskarta. Barista Zainab ta dafa kafaɗar Mufida ta shiga share mata hawaye, tana lallashinta har sai da ta ga ta yi shiru sannan ta ce, ina son ki kwantar da hankalinki, sannan ki ci gaba da addu'a. Muna nan muna ƙara binciken inda iyayenki suke. Ke dai ki mai da hankali a karatunki kin ji, da yardar Allah za a gan su. Mufida ta rausayar da kai gefe ba ƙarsashi ta ce to anty na gode ƙwarai, in Allah ya so zan yi yadda kika ce. Haka kwanaki suka ci gaba da tafiya tamkar ana iza su. Ga shi har su Uncle Mansur na shirin gama gwajin koyarwa, kullum burinsa ya ja Mufida a jiki. Watan su 4 kenan da kwanaki amma ta kasa sakin jiki da shi. A wannan hutun idan an dawo Mufida za su shiga SS3, kuma a hutun ne in sun tafi Uncle Mansur ba zai dawo ba, saboda sun gama TP ɗinsu. Ranar hutu kowa na murnar tafiya gida amma ban da Mufida, wanda da tana da dama to da ta ci gaba da zama a makarantar, don ko ƙanƙani ba ta ƙaunar zaman gidan masu hali. Ta zaga can ta bayan hostel ɗinsu ta zauna ta zuba tagumi, ta faɗa duniyar tunani, wanda in za ka kashe ta ba za ta ce ga abin da take tunawa ba. Kamar daga sama ta tsinkayi muryar Fauziya tana faɗin, kai don Allah sis menene haka? Wallahi kin wahalar da ni. Sannan kowa na murnar zuwa gida amma ke kin zo nan kin yi tagumi. Kina ta faman tunani, wai me yake damun ki? Don Allah ki gaya mun. Mufida ta ƙaƙalo murmushi sannan ta ce ba komai. Kawai tunanin duniya nake yi amma ba abin da ke damuna. Fauziya ta ce shi kenan, amma ba don ta yarda ba. Dama yaya ne yake ta neman ki ku yi sallama, ga shi ba ki da waya balle muna gaisawa. Why not ko lambar wayar antin ki ba mu saboda zumunci. Mufida ta ce wai anya kuwa, gaskiya dai ki yi haƙuri amma ba lambar da zan baki saboda ban haddace ba. Daga nan suka yi gaba suka nufi inda Uncle Mansur ke jiran su. Ko da Mufida ta kalli fuskarsa ba walwala kamar kullum. Ta ɗan daure ta gaishe shi tana fara'a, ya amsa cike da damuwa. Sannan ya ce Mufi, hala ke ma kina tunanin rabuwa da mu ne? Yau na ganki ba walwala kwata-kwata. Mufida ta ce kawai ta ja bakinta ta tsuke. Sanin ba za ta ƙara magana ba ya sa Uncle Mansur ya ci gaba da magana. Wallahi kin ga ji nake kamar ba ni da lafiya. Domin duk wani ɗan uwa nawa da muka zo TP tare murna yake, amma ni ba na jin farin ciki. Na rasa dalili. Fauziya ta ce ai wallahi yaya ni ma hutun sati 5 ɗin nan da za mu yi ji nake kamar shekara 5 za mu yi. Ga shi ba ta da waya bare mu rage zafi. Shi yasa Bahaushe ya ce sabo turken wawa. Mufida ta ɗan taɓa baki kamar ba alamar damuwa a tare da ita sannan ta ce, kada ku damu, ai kamar gobe ne za a dawo. Ga mai yawan rai, ku dai ku yi ta addu'ar mu dawo lafiya. Uncle Mansur ya fito da wayarsa Infinix, ya cire SIM ɗin da ke kai guda ɗaya ya bar ɗaya.
Sannan ya miƙa wa Mufida yana faɗin, "Ungo wannan ki fara amfani da ita kafin in sai miki taki domin mu riƙa gaisawa." Mufida ta yi tsaye tana kallon sa kuma ta gaza amsar wayar. Fauziya ta dafa ta ta ce, "Haba sis, ya bro zai miki kyauta ki ƙi amsa, ba ki ɗauke ni kenan yadda na ɗauke ki ba. Don Allah ƙawata, ko don ni ki amsa." Haka nan Mufida ta amsa ba don ranta ya so ba. Suka yi sallama a gurguje don an zo ɗaukar su Fauziya. Mintunan su 20 da tafiya sai ga direban Dr. Rilwan ya zo ɗaukar Mufida. An sha zama kafin su isa Abuja. Da murna Zainab ta tari Mufida tana cewa, "Lale lale da ƙanwata, sannu da zuwa. Kin sha hanya." Mufida ta saki fara'a ta ce, "Sannu anti. Na same ku lafiya, ya gida?" Zainab ta ce, "Duk lafiya muke, maza ki je ki yi wanka ki zo ki ci abinci. Sai ki kwanta ki huta, in kin tashi ki ban labarin makaranta." Mufida ta ce, "To na gode anti, amma wai har yanzu 'yan biyu sun ƙi zuwa? Ga shi an yi hutu kuma har yau ba mu taɓa haɗuwa ba. Sai dai in gansu a hoto, wallahi na ƙagu in gansu." Zainab ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Sha kuruminki ƙanwata, za ki gansu an jima kaɗan. Sun fita shopping ne da abbansu amma na san suna hanyar dawowa." Shaƙuwa mai tsanani ta shiga tsakanin 'ya'yan Zainab da Mufida. Tana matuƙar ƙaunar yaran sannan suna ɗebe mata kewar Miftahu da Yasira. Wannan karon har ji take kamar kada hutun ya ƙare. Ana jibi za su koma hutu ta ɗauko handbag ɗinta ta makaranta ta zazzage. Wutsul waya ta faɗo a aljihun jakar. Mufida ta ɗauka tana dubawa sai can ta saki ajiyar zuciya. Kana a bayyane ta ce, "Oh Allah, ni wallahi da yake wayar ba ta gabana, na ma mance da shafinta." Ta sa hannu ta kunna, kamar jira ake ta kunna kira ya shigo. Kamar ba za ta ɗauka ba saboda wayar na gab da ɗaukewa ba caji. Sai kuma ta danna OK, sannan ta kanga a kunne. Da ihu ta ji muryar Fauziya tana faɗin, "Yaya ka zo, yaya ka zo, wallahi ya shiga yau har ta ɗauka." Sai kuma na ji muryar Uncle Mansur ya katse ta da faɗin, "Da gaske? Ba ni don Allah." Ya karɓa wayar shi ma ya kanga a kunne. Ya ce, "Assalamu alaikum ‘yar uwa." Mufida ta saki fuska kaɗan ta ce, "Amin wa alaikum salam, ina wuni, da fatan kowa yana lafiya." Uncle Mansur ya saki wani dariyar farin ciki sannan ya ce, "I to kowa zan iya cewa lafiya lau, sai ni da Sis Fauziya ne da ba mu da lafiya." Cikin sauri Mufida ta ce, "Subhanallahi yaya, ba ku da lafiya ne ko kun yi ciwo ne?" Uncle Mansur ya ƙara nannaɗe wayar hannunsa sannan ya ce, "A'a, ba rashin lafiya na jiki muka yi ba, na zuciya ne, muna ta tunanin halin da kike ciki. Ga wayarki ya ƙi shiga. Haba ƙanwata, kin san halin da muka shiga kuwa? Wallahi kullum tunaninki muke yi. Sannan kullum sai mun kira layinki aƙalla sau 10 amma baya shiga. Wai me yasa kika ƙi buɗe wayar? Ko saboda mun matsa miki ki amsa baki da ra'ayi?" Mufida ta ce, "Duk wannan tambayar ni ɗaya? To na gode Allah da ya sa lafiyar ku ƙalau. Amma ba na ƙi buɗe wayar ba ne ba, wallahi na mance da ita kwata-kwata ne. Yanzu ma kawai na zazzage jaka ne na ga ya faɗo, shi ne cikin ikon Allah da na kunna kawai kira ya shigo. Dan ba ma Sis Fauzi wayar." Uncle Mansur ya ce, "Au, ni har korata ake za a nuna min bambanci, to ga ta." Ya miƙa ma Fauziya wayar wacce dama ta zaƙu ya bata. Ya koma gefe ya zauna yana sauraron hirarsu, yana zabga murmushi. Gab da za su yi sallama Fauziya ta ce, "Please my sis, ki min alƙawarin ba za ki ƙara kashe wayar ba." Mufida ta ce, "Sorry friend, zan tambayi anty in ta yarda za ki ji ni." "To ga ni ai ƙanwata, me za a tambaye ni?" Mufida ta tsinkayi muryar Zainab tana faɗin haka. Mufida na shirin ba ta amsa Fauziya ta ce, "Ɗan ba ta wayar." Mufida ta miƙa ma Zainab wayar kamar ta yi kuka, don ita a son ta da sun gama waya ta ƙara kashewa, domin waya ba ta cikin tsarinta a wannan lokacin. Miƙa ma Zainab wayar ta yi ba walwala a tare da ita. Daga nan dai ta ji ɗin abin da take cewa, "Ba matsala, an gode ƙwarai." Sannan ta kashe ta miƙa wa Mufida wayar tana mata murmushi. Ta zauna a gefen gado ta ce, "Ƙanwata, kar ki kashe wayar domin ba a mai da hannun kyauta baya. Sannan ko da ba su ba ki waya ba ina da shirin saya miki. Don ni ma ba na son zaman ki ba waya. 'Yar budurwa guda ba waya ai da sake." Ta ƙarasa maganar tana ma Mufida dariyar yadda take wani sunkuyar da kai. Zainab ta yi wuf ta miƙe sannan ta ce, "To in kin gama ki same ni a falo, za mu je haɗo miki kayan provision ne, sai mu je ki zaɓi abin da kike so." Ba ta jira mai Mufida za ta ce ba ta fice. A wannan ranar dai daga Uncle Mansur har Mufida, haka suka kwana juyi sai tunane-tunane da ya addabe su. Tunanin Mufida ya tsaya ne cak kan me yasa Uncle Mansur ya damu da ita, don kulawar da zakwaɗinta ya yi yawa.
Yayin da Uncle Mansur ya kwana tunanin neman mafita, don tabbas kwanakin da ya yi ba tare da Mufida ba ya tabbatar ma da zuciyarsa son ta yake yi, saboda yadda tunaninta ke wahalar da shi. A fili ya furta, "Ya Allah ka taimake ni kan wannan baiwa taka, ka ɗora ni bisa kanta, don yadda nake jin soyayyarta a zuciyata in ban same ta ba, komai na iya faruwa." Amma ya gyara kwanciyarsa ya rigingine, yana kallon POP ɗin saman ɗakin, sannan ya haɗa hannuwansa ya sa a ƙasan kansa, ya ci gaba da maganarsa a bayyane. "Oh ni Mansur, ya zan yi ne? Na san aƙidar yarinyar nan ta tsanar masu kuɗi, kuma tabbas da ka kalli idanunta ka san maganar daga zuciyarta yake fitowa lokacin da take furtawa. Zan so in ji abin da masu kuɗin nan suka yi mata. To amma ko yaudarar ta suka taɓa yi?" Ya girgiza kansa alamar a'a. Sannan ya ɗora da faɗin, "Kai, 'yar wannan yarinyar da yanzu ne take shekara na 16, daga gani ba ta taɓa soyayya ba. Da dai wani abu a ƙasa wanda ni na kasa ganewa." Tun na hango shi ya yi wuf ya miƙe yana sakin murmushi. Sannan ya yi wata irin ƙatuwar ƙundunbala a gadon ya ƙara gungurawa ya dunƙule hannunsa da ƙarfi ya furta, "Yes, wannan shi ne mafita." To fa, washegari bayan Mufida ta yi sallar asubahi tana idarwa ta ɗora azkar. Bayan ta gama azkar ɗin Alƙur'ani ta ɗauka ta fara karanta Suratul Waƙi'a don tana son surar sosai. Bayan ta gama karanta surar ta rufe Ƙur'anin ta kwanta. Duk da tana jin barci saboda tunanin da ta shagala yi a daren jiya ya hana ta barci. Amma ina, ƙara faɗawa duniyar tunanin iyayenta ta yi, har ba ta san lokacin da ta ɓarke da kuka ba, har da shashsheka. Duk kiran wayar da ake mata ba ta ankare ba saboda tsabar tashin hankali. Har gari ya fara haske Mufida ba ta sani ba. Domin tun da ta dawo hutu kullum safe ita ke haɗa abin karin kumallo. Sai dai su Zainab da yaranta suka fito karyawa suka tarar da wurin karyawar ba komai. Da mamaki duk suke kallon wurin sannan a sanyaye Zainab ta ce da yaranta, "Maza ku je ku dubo antinku ko lafiya?" Da gudu suka tafi suna rige-rigen shiga ɗakin. Kuka suka tarar da ita tana ta sharɓa suka shiga jijjiga ta suna cewa, "Anti ki zo in ji Momi, ko ba ki da lafiya ne kike kuka?" Da ƙyar ta amsa kasancewar muryarta ya fara disashewa, ga wani azababben ciwon kai da ke ratsa ta. Haka nan yaran suka ƙaraci magana amma ta kasa tashi. Da gudu suka sauka daga gadon da Mufida take kwance, sakamakon kiran da suka tsinkayi Momin suna masu. Momi ta ƙi magana kuma tana ta kuka. "Please Momi, waye ya daki anti ko ba ta da lafiya ne?" Zainab ta shafa kansu duka sannan ta ce, "Ba wanda ya burge ta, ina zaton ba ta da lafiya ne. Bari in je in ba ta magani, ku kuma ku je ku kunna system ɗina ku yi game. Kada fa ku je inda abbanku yake balle ku tashe shi." Ta wuce da sauri su kuwa suka shiga tsallen murna za su yi game. A hankali ta shiga ɗakin da Mufida ke kwance. Ta yi rigingine idanuwanta a lumshe amma hawaye ke kwarara. Zainab ta kare mata kallo na kimanin minti 2 sannan ta ƙarasa gare ta. Ta riƙe hannunta na dama. Mufida ta buɗe idanuwanta da suka yi jawur ta sauke su kan Zainab. Nan take ta ƙara jin wani sabon kuka ya taho mata. Ai ko ta fashe da kuka. Zainab ta shiga girgiza ta kamar ƙaramar yarinya. Sannan cikin sanyin murya ta ce, "Ki yi haƙuri ki daina wannan kukan haka. Sai ya haifar miki da wani ciwo. Na san me ke damunki amma kada ki gaji ki ci gaba da addu'a. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Sannan yawan damuwar ba abin da zai haifar maki sai wani cutar." Mufida da muryar ta ya gama disashewa ta ce, "Ina addu'a anti, amma duk lokacin da na tuna ga ni a raye iyayena a raye, amma mu yi ido biyu da juna abin ya faskara. Wallahi sai in ji zuciyata na min wani irin tuƙuƙi da ɓaci, wanda ban san lokacin da nake kuka ba. Ni ma ba yin kaina ba ne anti, ina zan gan su? Ki taimake ni don Allah." Zainab ta gyara zamanta a kusa da Mufida sannan ta ɗaga ta ta zaunar da ita. Suka fuskanci juna ta ce, "Mufida, na san hakan da ciwo don na yi rayuwa makamancin naki, amma ina son ki zama baiwa mai godiyar Allah domin ni'imomin da Allah ya yi miki, ya kuɓutar da ke a lokacin da baki yi tunanin kuɓuta ba, saboda ya haɗa ki da mu muke tallafar rayuwarki ba tare da kin zaci hakan ba, don ilimi shi ne ginshiƙin rayuwa. Ashe ba za ki gode ma Allah wannan ni'ima da ya yi miki ba? Na tabbata in kika ci gaba da addu'a da mai da al'amuranki wurin buwayi gagara misali, zai jiɓanci al'amuranki cikin sauƙi ya sada ki da iyayenki ba tare da wahala ba, a lokacin da baki taɓa zata ba." Mufida ta ji wani farin ciki a zuciyarta mara misaltuwa.
Har fuskarta sai da ta nuna. Ta ce, "Anty, haƙiƙa ba ni da bakin maki godiya. Ke ɗin alkhairi ce a gare ni.
Allah ya kare ki, ya tsare ki, ya baki rabo da nasara a dukkan al'amuranki. Wallahi kin yi min komai, kuma ba ni da abin da zan iya biyan ki da shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.